Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa sayyidil awwalin wal akhirin. Ci gaba da darasinmu wanda ya gabata akan bayanin tarihin tsatsauran ra'ayi a tarayyar musulunci, madiyan wa hadiran, wato wanda ya gabata da kuma a zamaninmu na yanzu. Mun ce dai farkon waɗanda za mu iya samun su cikin, za mu iya buga misali da su cikin wannan bayani, su ne firqatul khawarij. Su khawarij sun kasu gida daban-daban, ɗakuna daban-daban, amma waɗanda suka fi su tsatsauran ra'ayi cikin su kansu ɗin, akwai firƙan da ake kiranta firqatul azariqa, wato firƙan nan wanda Nafi ibn al-Azraq shine wato ya kafa ta. Wannan firka ita, saboda tsatsauran ra'ayinta, tana kafirta ma raguwan khawarij wayanda ba su bi su akan ra'ayinsu ba, duk da dai dukansu gaba ɗaya ana sa su kangin wayanda suna da tsatsauran ra'ayi haƙiƙa, domin dukansu babu istisna'i suna kafirta tarayyar musulunci, dukansu babu istisna'i suna halattar da jinin musulmi duk inda yake. Amma duk da haka su wayannan azarika sun fi sauran wato khawarij, har suna kafirta su ma a cikin wasu matsaloli domin ba sa bin su a kansu. Don haka ya kyautu mu zo da wasu misalai, mu zo da kuma wasu wato saƙonni da suka gudana tsakaninsu da wasu waɗanda suka saba musu daga cikin 'yan uwansu khawarij akan wasu matsaloli na ban mamaki. Za mu same su cikin wato abin da ya tabbata tsakaninsu da Najda ibn Amir, wanda shi ma da can dan khawarij ne, sai ya zo ya tuba ya bar su, ya zo kuma yana musu da'awa akan su koma akan wannan tafarkin da suke bin shi ɗin nan. Khawarij wayannan al-azariq suka zo bayan sun kafirta musulmi, sai wato ayoyin da suka yi bayanin wasu mutane masu rauni cikin tarayya da yara da mata wanda ta cire su cikin tarayya ta musu afuwa, su ba su yadda ba. Sun ce su kansu ɗin nan ba abun bari ba ne ba, domin Alkur'ani maɗaukin sarki yayin da ya istisna'i ya ce: illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Wayannan mutanen ba sa cikin wayanda ya kamata a yaƙa, su wa'annan masu rauni ne. Min al-mustad'afina min ar-rijali, daga mazaje, wan nisa'i, da kuma mata, wal wildani, da yara wato ƙanana, la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, ba su da wayo wanda wato da kuma ba za su shirya ma kansu, wato ba za su sami shiri ma bin hanya, wato kyakkyawan tafarki, ko hanyar da za su sami mafita su fita daga cikin tarayyan da aka sami zalunci ciki ba. Don haka su ɗin nan ku bar su, ba za ku irga su cikin wa'inda suka saba ba. Sai su ɗin nan su sun ce ba haka ba ne ba. Akwai saƙon da muka samu, shi na wannan shi na ji daɗin nan ya aika ma wato shugabansu Nafi ibn al-Azraq. Ya kamata mu karanta ta, mu bi ta dalla-dalla don mu san wato hatsarin da ke cikin tunanin 'yan wato 'yan khawarij, da kuma irin karkatacciyar fahimtansu, da irin kuma duk inda aka biyo musu da dalili, duk inda hujja ta bayyana gare su, ba lalle ne su yi amfani da ita ba. Najida ya aika mu Abdullahi, wato Nafi ibn al-Azraq, yana masa nasiha. Wannan saƙon ga abin da ya zo cikinta. Bayan ya yi basmala, ya yi hamdala, ya ce: amma ba'ad, fa inna ahdi yawma faraqtuka wa anta lil yatimi kal abir rahimi wa lid da'ifi kal akhi latif. فلما شربت نفسك في طاعة ربك مبتغيا رضوانه وأصبت من الحق عينه، تجرد لك الشيطان فأغواك، ولم يكن أحد أثقل عليه وطأة منك ومن أصحابك، فاستمالك وأغواك فغويت، حتى كفرت الذين عذرهم الله تعالى في كتابه من قعد المسلمين وضعفتهم، فقال تعالى: ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ثم سماهم بأحسن الأسماء فقال: ما على المحسنين من سبيل. واستحللت أنت قتل الأطفال الذين نهى الرسول عن قتلهم، ثم كان من رأيك ألا ترد الأمانات إلى أهلها. فأنت يا نافع فانظر لنفسك يا نافع، فإن الله لك بالمرصاد، وحكمه العدل، وقوله الفصل، والسلام. Wannan shine takaitaccen bayani, wato saƙon da ya aika masa, yana bayyana masa irin karkatacciyar fahimtansa da kuma mummunan fahimtar da ya yi ma, waton fahimtar da ya yi ma waton Alkur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake masa, kadiba dai da sanda muka rabu da kai, kai kana girmama, wato kana tausayin maraya kamar yadda ka san uba mai tausayi, kana tausasa ma mai rauni kamar yadda ka san ɗan uwa mai yawan tausayi. Amma bayan ranka ta ƙoshi daga ɗa'ar Allah Maɗaukakin Sarki, bayan ka bi tafarkinsa, ka tabbatar da yardarsa, tajarrada laka shaitan, shaitan sai ya kafa kansa ko ya miƙe domin ya ɓad da kai, fa aghwaka, sai ya ɓatar da kai. Walam yakun ahadun athqala alaihi wat'atan minka, ya ce da can ko babu wanda yake da nauyi bayan kai, wa min ashabika, babu wanda yake da nauyi akan shaidan kaman kai da kuma ma'abotanka. Fastamalaka wa aghwaka, bayan nan sai ya karkatar da kai, ya batar da kai daga wato tafarkin Allah. Fagawaita hatta kafarta alladhina adarahumullah, sai bayan ya batar da kai sai ka zo ka kafartar da wa'inda Allah ya ba su hanzari cikin littafinsa, min qu'adil muslimina, waton gajiyayyun musulmi, wa da'fatihim, da masu raunin cikinsu. Allah maɗaukakin sarki ya musu hanzari, ya ba su uzuri, inda yake cewa: laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi. Babu kushewa akan masu rauni, wala ala al-marda, da kuma marasa lafiya, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, da kuma akan waɗanda ba su da abun hannu wanda za su yi amfani da shi wajen waton nasara ko taimakon addinin musulunci, ba su da abun kushewa. Ba laysa aha wala alladhina yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan waton su yadda suka yi nasiha, suka waton suka yi ikhlas, suka kyautatar da niyyansu akan Allah da kuma tafarkin Allah madaukakin sarki da kuma annabinsa. Ma alal muhsinina min sabil. Sannan ya ba su wani take kyakkyawa, shi din yake gaya masa, ya ce musu: ma alal muhsinina min sabil, babu akan masu kyauta ko masu kyautatawa, ba su da abun kushewa, babu wanda zai kushe musu akan abun da suka yi, sabida ba su da abun da za su yi, su masu rauni ne, mazauna ne, gajiyayyu ne, don haka ba za a kushe musu akan komai ba. To kai kuma sai ka zo ka haramtar da abun da Allah ya halattar da shi, wastahlalta anta qatla atfali, ka zo ka halattar da kashe yara jarirai, alladhina nahar rasulu an qatlihim, wa'inda annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani da kashe su. Thumma kana min ra'ayika alla tarudda al-amanat, yana daga cikin ra'ayinka kuma ba za ka gabatar koko ba za ka maida amanoni ga ma'abotansu ba. Fa anta fattaqillaha ya Nafi', dan haka ya kai Nafi, ka ji tsoron Allah, wanzur li nafsika, kai duba ma kanka, fa inna Allah laka bil mirsad, Allah madaukakin sarki yana nan a madakata yana jiranka. Wa hukmuhu al-adlu, hukuncin Allah shine adalci, wa qawluhu al-faslu, zancensa kuma shine wato rabiya tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. Wassalam, nan ne ya rufe masa wannan saƙon. Kaga dai irin bayani da wannan saƙon ya ƙunsa da kuma mummunan abubuwa, ka ce ma kamar tuhumansa yake yi, tunda a tunaninka musulmi ba zai yiwu ya aikata wannan abun kuma yana da sani ba, yana da fahimta, yana da hankali ba. Amma abin mamaki shine idan ka karanci irin raddin da shi Nafi ɗin ya yi ma Najida ibn Amir, za ka yi mamaki yadda ya yi wato ya yi kace-kace da wannan risalansa, ya maida masa martani ma da kuma wato ya yi dogaro da Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi Nafi ga irin raddin da ya yi bayan ya hamdala, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, Sai ya ce amma ba'ad faqad atani kitabuka tuqri'uni fihi wa tudhakkiruni wa tansahu li fatasjuruni wa tasifu ma kuntu alayhi min alhaqqi wa kuntu uthiruhu min as-sawab wa atabta alayya ma tamadaitu bihi min ikfari alqu'adi wa qatl al-atfali wa istihlal al-amanati. Sai ya ce wa sufassiru laka insha Allah ta'ala anna ha'ula'i al-qu'ad laysu kama dhakarta ممن كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن هؤلاء كانوا بمكة حرسها الله مقهورين لا يجدون إلى الحروب سبيلا، وهؤلاء بخلافهم. وأما الأطفال فإن نبي الله نوح عليه السلام كان أعرف بالله مني ومنك، حيث قال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضل عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا، فسماهم بالكفار وهم أطفال، فكيف جاز ذلك في قوم نوح ولا يجوز في قومنا، وما بيننا وبينهم إلا السيف. وأما استحلال الأمانات ممن خالفنا فإن الله أحل ذمة أموالهم كما أحل لنا دماءهم، فاتقوا الله يا نجدة وراجع نفسك، لا عذر لك إلا بالتوبة، ولا يسعك خذلاننا والقعود عنا، والسلام على من أقر الحق وعمل به. Kadiba dai irin waton irin raddin da ya yi masa, waton ashe masani ne shi, malami ne, ya san duk abin da yake yin shi, har ma yana da dalili, yana da hujjoji daban-daban wanda zai iya kare waton wannan karkatacciyar fahimtarsa da ya yi akan waton ya kuma ya gina akan yaƙin tarayyar musulunci. Ya ce faƙad atani kitabuka, littafinka ya zo gare ni, tuqri'uni fihi wa tuzakkiruni, kana tsoratar da ni kuma kana mun tuni, wa tansahu li fatasjuruni, kana mun nasiha kuma kana tsoratar da ni, wa tasifu ma kuntu alaihi min alhaqi, kuma kana siffanta abunda nake akan shi na daga gaskiya, wa kuntu usiruhu min as-sawab, ni din ina kallon wannan abun da nake ganin shi shine gaskiya wanda babu batawa akan ta. Wa atabta alayya ma tamadaitu bihi min ikfaril al-qu'adi, sannan ka kushe mun abin da na tsaya a kan shi na kafirta mazauna gajiyayyu wanda ba su fito yaƙin musulmi ba, wa qatl atfal, da kuma kace yara jarirai, wa istihlal amanati, da kuma halatta amanoni na mutane. Sai ya ce wa sufassiru laka insha Allah ta'ala, zan fassara maka dukkan wannan abu da ya zo cikin wannan saƙon da ka aika mu ɗin nan, zan bayyana maka shi in fayyace maka shi dalla dalla. Sai ya fara cewa inna ha'ula'i alqu'ad laysu kama zakarta, ya ce wa'annan gajiyayyun ba kaman yadda ka ambace su ba ne ba, mimman kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba kamar wa'anda suna nan a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Yace inna ha'ula'i kanu bi Makkah harasaha Allah, saboda su wa'ancan na zamanin annabi suna cikin Makka wanda Allah ya kare ta, makhurina la yajiduna ila al-hurubi sabila, wato abun tilastawa ne su din, wato an tilasta musu zama ne, ba su sami hanyar fita ba. Don haka saɓanin wa'annan wayanda kai yanzu kana siffanta su da wayannan siffofin, wa ha'ula'i bi khilafihim, wayannan wanda kake magana akan su saɓanin wa'ancan ne. Wa amma al-atfalu fa inna nabiyallahi Nuhu alaihi salam kana araf billahi minni wa mink, amma yaran da ka kushe mun kashewa da nake musu, ai sayyidina Nuh, nabiyullahi Nuh, wanda shi wurin sanin Allah ya fi ni, sannan ya fi ka kai duka, ya fi ka kai din. Amma me yayi? Ya ce ya musu da'awa, ya yi da'awa a kansu, da'a alaihim, ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, wannan addu'a mai tsawo, innaka in tadharhum, saboda ya Allah idan ka bar su yudillu ibadaka, za su batar da bayinka, wala yaliju illa fajiran kaffara, ba za kuma su haifar ba, ba za su haifi kowa ba banda face kafiri kuma fajiri wanda ba zai bi tafarkinka ba. Sai na ce masa fasammahum bil kuffar, rabbi la tadhar ardi min al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Sai ya ce gashi nan Allah shi Nuh ya musu taken kafirai, ya ba su sunan kafirai, wahum atfal, alhali ko su din yara ne. Fa kaifa jaza zalika fi qaumi Nuh wala yajuzu fi qaumina? Me yasa wannan abun An yadda da shi a wato a cikin mabiya Sayyidina Nuh, a ƙarƙashin mabiyanmu kuma ba a yadda da shi ba? Me yasa ba za mu yi amfani da shi ba mu a wajenmu? Wa ma bainana wa bainahum illa saif. Dan haka babu tsakaninmu da su sai takobi kawai, sai yaƙi. Wa amma istihlalul amanati mimman khalafana fa inna Allaha ahalla dhimmata amwalihim kama ahalla lana dima'ahum. Yace halatta amanan da muka yi, amanan wasu wanda take hannunmu, shine Allah ya halatta zimmar dukiyansu kamar yadda ya halatta zimmar jinanikansu. Don haka wato dukiyoyinsu da suke hannunmu halal ne a gare mu. Fattaqullaha ya Najid, don haka ya Najida, ka ji tsoron Allah, wa raji nafsaka, wato ka yi kanka nazari, ka kula da kanka, la uzra lak, baka da hanzari, illa bi taubati, sai da tuba kawai gun Allah madauki sarki, ka zo ka bi tafarkin mu. Wala ya sa'uka khudlaluna, sannan waton barin mu da kuma lalatawa da kake mana ba zai wadatar da kai ba. Wal qu'udu anna, zama da kai ka bar mu ɗin nan ba zai ishe ka ba. Wassalam. Zan cike wannan wasikar da neman aminci gare ka, alaman aqara alhaqa, gare ka da kuma wanda ya bi gaskiya, wa amila bihi, da kuma ya aiki da shi. Idan mun tsaya mun kalli wayannan sakonnin guda biyu, musamman raddin da shi Nafi ibn al-Azraq ya yi ma Najdat ibn Amir, za mu dibi babu wani bambanci tsakanin Khawarij da kuma ma'abota tsatsauran ra'ayi a zamaninmu na yanzu. Domin karantawa ko nazarin da muka yi a kan littattafan nan guda uku na Ma'alim fi Tariq da Kitabul Khilafa da Alfarid al-Ghaiba na Abdulsalam Faraj, duka za mu same su sun taru ne kan kafirta musulunci, kafirta wato tarayyar musulunci na ɗaya, da kuma halatta jinanikan musulmi, sannan kuma wato tsiratar da wanda shi ba musulmi ba, kamar yadda ya zo mana cikin kissan nan ta Wasil ibn Ata yayin da ya gamu da Khawarij, suka tsiratar da shi, suka bar shi, suka amintar da shi, suka ciyar da shi abinci, suka je da shi Alkur'ani madaukakin sarki, sannan sun ce masa ka riƙi, ka kama hanya ka tafi rashidan, wato shiryayye ne kai, ka tafi yanzu. Da yake shi haziki ne, ya zo ya ce musu ni mushriki ne mustajiri, wato ina neman mafuka, sannan kuma ina neman uridu an asma kalam Allah, ina son in ji zancen Allah madaukakin sarki. Don haka sun ce masa ka riƙi hanya, ka kama hanya, bayan sun jiyar da shi zancen Allah. Sannan bai ce musu, ya ce musu ba haka ba ne, kamata ya ku isar da ni ma'aminci na. Suka isar da shi ma'amincinsa. Sannan kuma kissar Abdullahi bin Khabbab da suka kashe shi, alhali ko shi musulmi ne, dan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karanta musu hadisi na fitan, ya karanta musu irin wato ya zana ko ya wasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakar, Umar da Usman da Ali. Wannan shine dalili da yasa za a kashe shi, an kashe shi. Wannan abu idan ka zo kai muƙaranarsa da abun da muke cikinsa yanzu, sai ka ga ashe duka tafarkin ɗaya ne, fahimtar ɗaya ne, tsatsauran ra'ayin ɗaya ne. Wato asalinsa ko shine alghuluwu fi ta'wil, wato ƙetare haddi wajen ta'awili da kuma fassara nassoshin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu dibi mutanen nan namu, su ma sun halatta jinin musulmi, sun kafirta tarayyar musulunci, wato suna neman kusanci da Allah da wannan abun da suke aikatawa. Sai su ce muna yin aikin Allah, ko za mu aikata aikin Allah in sun so sun zo wajen kashe musulmi da sauransu, kamar yadda muke ganin su muna kallon wannan abun cikin tarayyar mu ta musulunci ta yanzu. Dukkan wannan abu ya sami tushi ne tun a wancan zamanin, kuma suna da magabata akan wannan alghuluw fi ta'wil. An kakashe manya-manyan bayan Allah, an kakashe manya-manyan har sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su tsira ba, saboda su wa'annan mutanen ne da wannan karkatacciyar fahimtar su ne sun kace salisu al-khulafa ar-rashidin, Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Sun zo da wasu waton hujjaj wahiya masu waton rauni a kansu, suka tsallake katanga suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu halin kasancewarsa yana karanta Alkur'ani.
Su wa'annan mutanen ne sun kashe Sayyidina Ali radiyallahu anhu domin mummunar ta'awili da suka yi, suka siffanta shi da hairan, wato rudadde wanda bai san ma ina mafita yake ba. Sun kashe shi, sannan wanda ya kashe shi bai ma nemi tuba ba, bai nadama ba. Don haka sun kashe shi don bai nemi tuba ba, bai nemi afuwa ba. Haka ne aka kashe shi, Abdurrahman ibn Muljam. Sannan kuma a zamaninmu na yanzu gashi littattafai daban-daban suka zo suna tanzir, wato suna shimfiɗa tunani da karkatacciyar fahimta ma wa'annan amawa wa'anda su ba san abin da suke yi ba, suna kira su akan su rabu da wannan tarayya. Duk tarayyan da bata hukunta hukuncin Alkur'ani da sunnar ma'aiki ba, bata aiki da shari'a musulunci ba, shari'a ma da irin fahimtar su, domin shari'a ba ita ce yanka hannu ko kashe wanda ya aikata mummuna ba ne ba. Shari'a tana da abubuwa da ya kamata a shimfiɗar kafin a zo a kafa wa'annan alhudud. Haddi ɓangare ne daga ɓangarorin shari'a musulunci mai faɗi, amma su a gunsu haddi shine shari'a. Da haka dukkan tarayya wadda bata yi aiki da haddi ba ko bata fara da haddi ba, wannan tarayyan kafirci, wato kafira ce, kuma kamata a kashe ta, kamar yadda muka karanta a cikin littafin nan na Alfarid al-Ghaiba na Abdulsalam Faraj da kuma Al-Khilafa na Shukri Mustafa, mu'assisu Jama'ati Al-Hijrah wa Takfir. Idan kuma mun zo ma mutanenmu waɗanda suka zo da wannan Jama'atu At-Tajdid da Da'wati wal Hijra, waɗanda su an fi sanin su da Jama'atu Boko Haram, in mun karanta su, mun karanta littattafan da suka kafu a kansu, za mu dibe su. Ashe dukkan wayannan, wato wayannan afkar su ne suka sami dogaro a kansu, kuma suka gina wannan jama'a tasu a kansu. Kaɗan daga cikin littattafan da muka samu, shi wanda ya assasa wannan firka ya gina tunaninsa a kai, littafinsa Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina. Wannan littafin yana nan, aka nemi nassoshi daga ciki, aka sami ina akan wani littattafai ya yi dogaro, sai aka same shi ya yi dogaro akan littattafai guda biyu wanda shi Abdulmalik Aljazairi ya rubuto su. Shi Abdulmalik Aljazairi bai da wannan tsatsauran ra'ayi haƙiƙa. Shi ya fayyace wannan, wato wannan firka ne, ya bayyana ta, ya kushe ta. Littattafai guda biyu, na farko shine littafin nan na Madarikul Fikri wa Siyasa na Abdulmalik Aljazairi. Na biyu kuma Ma Yanaluhu al-Uqala'ul Kibar fi ma Uhdira min ad-Dima'i fil Jazair. Su guda biyu nan duka na Abdulmalik Aljazairi. Yana zuwa shi Abdulmalik Aljazairi sai ya ɗauki wa'annan wato nassoshi, ya ɗauki fassara da suka musu a tsawon tarihi, ya zo da su, sai ya fayyace su, ya bayyana su inda ya kamata, wato ya haɗa su da fahimta irin na magabata. Bayan nan ya zo ya ba da nashi ra'ayi, ko ya rinjayar da rinjayayyen wato fahimta wanda ya fi amfani ko wanda ya fi hujja da dalili. Haka nan ya yi cikin mai littafin guda biyu. Amma shi mai littafin nan na Hazi Aqidatuna mai yayi, idan ya zo kan wata ka'ida wadda ta ce wannan abun bai kamata a yi amfani da shi ba, ko wannan abun haramun ne, ko wannan abun ga yadda magabata suka fahimce shi kuma suka shafe shi, misali kamar ayoyin nan na saif, ayatu saif, wanda akan su akan ta ne suka gina yawanci daga cikin wato afkar ɗinsu. Shi littafin nan na Hazi Aqidatuna sai ya ɗauka ya juya, sai ya ɗauki hujja ya kafa ta akan wannan fikiran nan ta Abdulmalik, sai kaman wato raddi yake mashi. Abin da shi ya ce halal ne, sai ce masa haramun ne, dalili ko gashi gashi gashi. Idan ya ce wannan abun ba haka ya kamata a fahimce shi ba, sai ce haka ya kamata a yi, sai ya zo ya kafa hujja irin tasa. Idan ya ce wannan tarayyar musulma ce domin gashi kaza gashi kaza ya tabbata cikinta, shi kuma sai ya zo ya ce tarayyar nan kafira ce domin gashi abin da yake cikinta, wannan abun kuma zai kawar da sunan musulunci, sunan imani, sunan aƙida duka cikinta, don haka jininta ya halatta, don haka amanan da take hannunmu na cikin wannan na wannan tarayyan ta zama halal gare mu. Yara matasa su ma duk jininsu ya zama halal, diba da abin da su wa'ancan magabata suka faɗa, ba wai yadda shi Abdulmalik ɗin ya kafa hujja ya halattar da shi ba ne ba. Wannan shine takaitaccen bayani Da ya zo cikin wannan littafin nan na hazihi aqidatuna wa manhaju da'watina, wanda muna fatan Allah ya ba mu tsawon lokaci, tsawon rai, mu samu bi nassoshi da ya kunsa, su ma mu bi su dalla dalla, mu karanta su a cikin waton form ɗinsu koko yadda yanayinsu na Larabci ma tukunna, don kada mu danganta ma mutum abin da bai faɗa ba, sannan kuma mu zo mu fassara shi domin mutane su fahimce shi inda yake, ba wai kan fahimtar da mu ɗin muka yi wa wannan littafin bane ba. Muna fatan Allah ba mu wannan lokacin kuma mu isar da wannan saƙon. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.